Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Idan masu sauraro za su tuna, har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Baƙar Mace, wanda Fatima Husaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Washe gari misalin ƙarfe 4 na yamma iyayen Sadiq suka zo aka sanya ranar ɗaurin aure da Saudiya sati 3 masu zuwa. Saudiya ba ta gida, tana makaranta. Lokacin da ta dawo kuma an gama komai, da haka tana watsa ruwa ta kwanciyarta tana hutawa, zuciyar ta fari tas, dan a yanzu ita ma a buƙaci take da sanyin auren. Yarima yana zaune a falon shi da Habib bayan sallar magariba, bayan tsawon lokaci babu mai magana a cikinsu, har Habib ya gaji ya dubi Yarima da cewa, wai kai ka kira ni kayi shiru, kai magana dan Allah, ko na san abin da ke damun ka. Yarima ya so shigo shi yana kallon Habib ɗin duk ya zama wani kalar tausayi, ya ce, dan Allah ka taimake ni yaya, yarinyar nan ta ɗauki zafi da ni da yawa. Nan fa Habib ya ce, wace yarinya in ba da Saudiya? Yarima ya faɗa cikin narkakkiyar muryar shi. Habib ya ja tsaki da faɗin, da Allah forget about it, haba ni na ɗauka ma wata muhimmiyar magana zaka faɗa mani. Yarima ya saurin dafo ka faɗa shi yana faɗar, subhanallahi, haba bros, ka san halin da zuciyata take ciki akan ta kuwa? Ka san yau kwana nawa bana samun bacci saboda tunaninta? Habib, ina cikin tashin hankali, wallahi san tana neman ƙasar rayuwata, dan Allah ka taimake ni. Habib ya zuba masa ido, yau ga bikin zuwa amma babu zanin ɗaurawa, ga ranar da yake fatan zuwa kuma ga wani ya musu shigar hanzari ya sa katanga a tsakanin. To katanga mana, tunda ai ba a neman aure cikin nema. Babu yadda Habib ya iya, a dole ya ce, ikon Allah, kai baka samu labarin an sanya ranar auren ta ba da wani aure kuma? Yarima ya tambaya cikin bala'in tashin hankali. Habib ya ce, aure fa Yarima, da haka kar ma ka sace furta wannan maganar balle har wani ya ji. A take idanun Yarima suka canza launi tamkar wanda aka watsa barkono. Ya girgiza kanshi yana faɗar, wallahi ba zan iya haƙura da ita ba bros, zuciyata ta kamu da santa, wallahi ba zan iya cire ta ba, ka taimake ni, ina santa. Habib ya janye hannun Yarima daga jikinsa da cewa, ai kuma sai dai a yi haƙuri, amma aikin gama ya riga ya gama, kuma koda ba a sanya wa Saudiya ranar ɗaurin aure ba, banjin za ta saurare ka, kai dai kai tunanin abin da zai yi amma ba wannan ba. Shin wai in bar da abinka me kuma za ka yi da bakar mace bahaushiya kuma, ko har ka manta bakar mace sai dai ka bata sadaka. Nan fa Yarima ya ce, dan Allah ka daina wannan maganganun, wallahi duk yarinta ce kuma sharrin shaiɗan ne, amma yanzu na yi nadama, na fahimci launin fata ba wai shine mace ba, farin fata da baka duk launi ne, kawai halaye ne ke babbanta mata. Ka yadda da ni, wallahi na fahimci kuskure na, na kuma tuba, don Allah ka fahimce ni, ina cikin wani hali. Habib ya zuba masa ido da alamun mamaki karara akan fuskar shi ya ce, kai yanzu kana tunanin idan mai martaba ya ji wannan zancen kashin ka ya bushe ba? Na san yarinyar, me yasa ka sake ta? Yarima ya girgiza kai da cewa, kaddara da kuma sharrin shaiɗan, kai dai ka taimake ni mu san yadda zamu yi, dan Allah idan Saudi bata saurare ni ba wallahi sauran abubuwan duk masu sauƙi ne, ka taimake ni mu je mu lallashe ta in ba ta haƙuri, please my bros, save my life. Habib ya bi shi da kallo cike da mamaki ya ce, an Yarima ka san me kake faɗa kuwa? Kai yanzu har kana tunanin Saudiya za ta saurare ka a yadda na ta mata akan wanda za ta aura? Gaskiya da kamar wuya. Nan fa Hakim ya ce, za ta saurare ni insha Allah, kai dai ka taimake ni, ina cikin wani hali, wallahi ji nake tamkar idan ban same ta ba zan iya mutuwa. Habib jinjina kai yayi ta al'ajabi yana faɗar, lallai kai abin nayi ne, Allah ya baka sa'a, amma ni kam ba da yawuna ba, mutuwar uwar kishiya ba ruwana da nima cikin nima, dan na san ba nasara zamu ba. Abu ɗaya kawai na san zamu maka shine in haɗa ka da Saudiya, amma daga nan sai kai tunani, dan sauran aiki ya rage naka. Yarima ya hau godiya tamkar wanda ya masa albishir ɗin Saudiya ya ta gafarta masa. Daga nan suka yi sallama, Habib ya tafi abin shi ya bar Yarima na ta faman saƙe-saƙen zuci. Da yamma misalin ƙarfe 4 Saudiya tana kwance saman daddumar kafet tana karanta saƙonnin da Sadiq ya turo mata a waya, wasu ta bashi amsa, wasu kuma ta share su ta wuce. Aka wayar ta soma ruri, Saudiya ta bi screen ɗin wayar da kallo, sunan Habib ne ya fito baro-baro. Bata ɓata lokaci ba ta danna kore ta kara wayar a kunne tare da sallamarta. Habib ya amsa yana faɗar, Gida, ta bashi amsa a taƙaice.
Kina ina ne haka?
Ya ce,
Oke, ki zo gidana, ina son ganin ki yanzu.
Yanzu kuma? Allah ya sa dai lafiya. Saudiya ta tambayar cike da mamakin kiran da ta ji. Habib ya ce lafiya lau.
Sai kin zo, kiya ji koma menene.
Bai jira ta sake cewa komai ba ya kashe wayar. Saudiya ta bi wayar da kallo tsawon wasu 'yan mintuna tana tunanin dalilin wannan dogon kiran haka. Bata gano dalilin ba, da haka ta miƙe ta nufi gaban wardrobe ta ciro wata purple ɗin doguwar riga mai buɗaɗɗen gaba, ta ɗora rigar a saman riga da wanda ke jikinta, ta kagele rigar ta ɗora, ta yi ɗairin nan da Larabawa ke yi. Sannan ta nufi gaban madubi ta gyara fuskarta, ta ɗauki turare ta bi jikinta da shi, sannan ta ɗauki takalmanta ta fice. Sai da ta biya ta sanar da momi nan da Habib ɗin yake mata, sannan ta ɗauki mota ta tafi zuciya ta cike da zulumi. A rabar ajiye motocin gidan Saudiya ta faka motar ta, sannan ta fito ta kulle abinta ta nufi cikin gidan da saurinta har ta iso ƙofar falon gidan, sannan ta tura ta shiga da sallamarta. Fauzi da ke zaune cikin kujera bawa masu aiki umarni ta yi saurin ɗago kai tare da washe baki tana faɗar, kai ba dai kin zama ayar kanwata. Sai da Saudiya ta yi kanta masauki cikin kujera kafin ta ce, to ya na iya anti Fauziya, irin wannan dogon kiran da aka watso mini da yamman nan? Fauziya ta ce, ai ƙara kika gaggauto saboda manyan baki ne da ke waɗanda ba sa jira sai dai a jira su. Saudiya ta jinjina kai da cewa, to su kuma su waye waɗannan bakin haka, sai ka ce wasu sarakai? Kafin Fauziya ta bata amsa, Habib ya fito daga ƙofar falon shi yana faɗar,
Au, ke kin zo kuma kika tsaya nan kina surutu muna ta jiran ki?
Saudiya ta miƙe tsaye tana kallon sa. Zuwa na fa kenan yayin Habib, wai me yasa kake nema na, me ya faru? Habib ya ce,
To ke ko me wannan tambayar haka? Baki ne suna falo, ki shiga suna jiran ki.
Saudiya ta ɗan ɓata fuska tana faɗar, baƙi? Ni kuma yaya, wani irin baƙi? Habib ya ɗauke kai zuwa ƙofar shiga falon shi, ya yi mata nuni da ɗan yatsa alamar ta shiga suna ciki ba ta da yi magana ba. Har za ta yi magana kuma ko mai ta tuna sai ta rufe bakinta ta raba shi ta wuce cikin falon tana zulumin abin da za ta gani saboda ta san halin muguntar shi sar. Da sallamar ta shiga falon cike da faɗuwar gaba, wani irin ni'imtaccen kamshin turare da kalmata hanci, ta saka kafa ta ratsa cikin falon lokacin da ci wata baƙuwar murya na amsa mata sallamar. Turus ta ja ta tsaya ganin mutanen da ke amsa mata sallamar, ta soma kallon kallo ita da su, ranta ne masifar ɓaci, zuciya ta dugun zuma, ta soma baɗe su da harara kafin ta ja wani dogon tsaki ta juya cikin zafin rai za ta fice daga falon. Salim shine wanda ya ƙarfin halin miƙewa cikin hanzari ya sha gabanta yana faɗar,
Allah ya baki haƙuri gimbiya, Ubangiji ya huci zuciyarki, a haƙuri a ba mu koda minti 2 ne mu magana. Mun san mun yi laifi da ya cancanta a mana abin da ya fi haka, amma dan Allah a yi haƙuri a saurari uzurinmu.
Ran Saudiya ya ƙara masifar ɓaci, ta tsare shi da idanuwanta da suka kankance saboda tsabar masifa ta ce, ka yi haƙuri malam, da sauran mutuncinka a idanuna, ka kauce ka bani hanya in fita. Salim ya ƙara sassauta murya kafin ya ce,
ai da girman Allah na haɗa ba da wani abu ba, ki yi haƙuri ki sassauta ko kaɗan ne, wallahi babu abin da ya kamu wurin ki sai alkhairi, ki ba mu dama dan Allah mu goge laifin mu a wurin na roƙe ki.
Saudi ta soma girgiza kai cikin ƙunar zuciya tana kallon shi ido cikin ido. Ashe da makana ta da nan akwai wani sauran alkhairi da rage wanda za ku kawo min duniyan nan bacin wanda kuka kawar daga gare ni a da? Ashe kana zaton ina da wani lokaci mara amfani da zan iya ba ku shi ku ɓata shi da shirman zantutukan ku marasa tasiri? To idan ma farki kuke ku farka, dan a wannan daren gari ya waye. Ku sani Saudiya ba ta da lokacin ku, ta mamance da ku kamar yadda ta mance da kaddararriyar alakar da ta taba haɗa ku da ita. Ku ta a rayuwata, dan Allah ku ƙyale ni, bana son ganin ku cikin idanuwa na, na roƙe ku. Saudiya ta ida maganar tana ƙoƙarin rushewa da kuka. Cikin sanyin jiki Salim ya ce,
amma Saudiya me isa kika ɗauki abin da zafi da yawa irin haka?
Au haka ma zaka ce? Saudiya ta tsire shi murya tana rawa ta ci gaba da faɗar, na ɗauki abin da zafi ko? Tunda ba kai aka yi wa abin da aka yi min ba ai. Na ɗauki abin da zafi ko? Dan na ki sauraron wanda ya wulaƙanta ni, ya canza sunana daga budurwa zuwa bazarawa ina cikin shekarun yan matanci na. Na ɗauki abin da zafi ko? Dan na ki kula wanda ya tozarta ni, ya aibunta ni, ya kaskantar da ni, ya sake ni a satin aure na, ya hukuntar da rayuwata dan kawai ina bahaushiya kuma bakar fata. Shin idan kai aka yi wa haka ko kanwarka yaya zaka ji? Na tsaya ina saurara ka faɗa abin da ya kawo ku, amma kada ku manta har yau har gobe bahaushiya nake kuma bakar fata. Faɗi menene ya kawo ku, ina sauraron ka. Wurin ya ɗauki shiru tsawon wasu 'yan daƙiƙu kafin ta ja tsaki cikin takaici ta ci gaba da faɗar, ina sauraron sa, ai na san abin da zai faɗa, bai wuce ya ce.
Na yafe masa ba. To kafin ya ce na yafe masa, na ce na yafe, sai kuma me? Na ce sai kuma me? Duk magana da Saudiya ke yi, hawa yake faman bankuncinta. Don haka daga Salim har Yarima jikinsu yi matuƙar sanyi, babu wanda ya iya cewa kala har ta yi shiru don kanta tana kallon su kafin ta girgiza kai ta ce, kun yi shiru, na ce na yafe masa, na iya tafiya yanzu ko? Ta ƙara kaɗa kai ta juya da gudu-gudunta tana sharar ƙwalla. Habib da Fauza da ke falo zaune suka ganta ta fito ba tare da ta kalli inda suke ba, ta yi waje. Habib na ƙwalla mata kira amma bata saurare shi ba, ta yi waje tana shararar ƙwalla. Cikin sauri Habib ya miƙe zai bi ta har ya kusa bakin ƙofa kuma ko mai ya tuna oho, sai ya dawo da hanzarin shi ya nufo falon shi inda su Yarima suke. A zazzaune ya same su tamkar waɗanda aka aika wa mutuwa. Muri Habib na rawa ya ce,
Me ke faruwa ne Yarima? Na ga Saudiya ta fita da gudu tana kuka.
Yarima ya miƙe tsaye yana kallon Habib tamkar zai rushe da kuka ya ce,
Bros, Saudiya ta tsane ni yanzu, ya zan yi?
Habib ya nufo inda yake ya dafa kafaɗar shi yana faɗar,
Haƙuri za ka Yarima, ka cire ta daga rayuwarka sai ka huta.
Cikin sanyin jiki Yarima ya tsare Habib da kallo kafin ya ce,
In huta fa ka ce, ta ya zan iya huta ba tare da na samu Saudiya ba? Wai ko baka ji na ce ina son ta bane, kuma in ban same ta ba zan shiga wani hali. Dan Allah Salim ka taimake ni.
Salim ya miƙe daga inda yake ya nufo wurin Yarima da cewa,
Haƙuri za ka yi ka cire santa a zuciyarka, ni a gani na haka ne kawai mafita.
Yarima ya saurin kallon shi da cewa,
Shi ne kaɗai ba zan iya ba wallahi, ina son ta, ina son na aure ta, wallahi ba zan iya haƙuri ba.
Habib ya ƙara da,
Kai dai ka bi a hankali don kada allura ta tono garma, don ka san abu mai sauƙi ne labari ya iski mai martaba.
Yarima ya girgiza kai da cewa,
Wallahi ba sai wani ya ji ya sanar masa ba, ni da kaina zan je in bi duk hanyoyin da na san labari zai koma masa. Na gaji da ɓoye abin da zuciyata take so, don ba zan iya bari wani ya aure ta ba wallahi duk rintsi. Don haka yanzu zan je in fara neman gafarar momi da abba, don su ne mutanen da na ɓatawa, kuma su ne za su taimake ni in samu Saudiya.
Habib ya ce, Bai tsaya amsawa ba ya ja Salim suka tafi abinsu.
Allah ya bada sa'a.
Habib ya raka su da idanuwan shi har suka fice ta ƙofar baya, yayi wani murmushi kafin ya ja ya zauna cikin kujera yana jinjina girman lamarin. Lallai ya san Hakim na cikin jarabar sakin da yawa matarsa, wanda aka ce duk namijin da ya shi in dai ba da haƙƙin matar ba sai an jarabe shi da ciwon santa. To kuwa ciwon santa ne aka jarabi Yarima da shi. Ko ma dai menene, ga dai halin da Yarima ke ciki akan Saudiya. Lalle Allah bai barin haƙƙin wani akan wani, ga dai sakayya tun daga nan duniya. Tun da Saudiya ta koma gida, zuciya take cikin takaici da haushin Habib akan kiran da ya mata ya haɗa ta da maƙiyinta. Don haka ta yi fushi da shi fushi mai tsanani. Kowayar ta ya kira ba ta ɗagawa, ta share shi ta ci gaba da harkokinta duk da saƙon ban haƙurin da yake turo mata. Bangaren Yarima kuwa cikin sati ɗaya kullum sai ya je gidan mami ya gaishe ta, sun ci abinci tare da Alhaji Bashir, amma har a lokacin ya gaza ba su haƙuri balle har ya fito da abin da ke cikin zuciyarsa. Gashi kullum bikin Saudiya sai ƙara karatowa yake, dan a yanzu saura kwana 9. Abin da ya ƙara ɗaga masa hankali kenan, wanda ya sa ko bacci bai samu saboda tashin hankali da zulmi. Dan haka yau yayi alƙawarin duk rintsi zai yi wa Abba magana ko ya samu ya huta da ciwon da ke nukurkusar zuciyarsa. Da misalin ƙarfe 8 na dare Yarima ya shirya ya nufo gidan, yana sanye da wani lallausan yadi ruwan madara mai shara-shara wanda aka ƙawata da aikin hannu tun daga cikin rigar har babbar rigar. Takalmin kafafuwansa da hular da ke kan shi duk kalar su guda, sai ya karamar sandar shi da yake dogarawa a hankali babu kuzari a jikinsa, tamkar wadda masassara ke ɗan raɓarɓasa. Haka yake tafiya da kafafuwansa duk da nisan da ke akwai a tsakanin gidan shi da gidan, amma a haka ya taho shi kaɗai babu masu taki masa baya. A haka har ya iso ya turo ƙofar falon ya shiga da sallamar shi. Saudi da ke baje ita da mami sun tusa wasu lesi masu yawan gaske a gaba suna dubawa, da alama na anko ne aka fitar. Gaban Hakim ya wata masifar rugurguza har ya ji wata juwa na neman kayar da shi. A dole ya zube cikin kujerun yana gaishe da mami cikin girmamawa. Saudi dai ko kallon shi bata yi ba, ta ci gaba da dudduba kayan da ke gabanta. Yarima ya dubi mami cikin mutuwar jiki ya ce,
Waɗannan kayan fa momi, ko kin fara shigo da kaya daga waje ne?
Mami ta yi murmushi da cewa, a'a, ankon bikin Saudiya ne aka fitar. Zuciyarsa ta yi wata irin bugawa da ƙarfin gaske wanda in badda a zaune yake to babu abin da zai hana ya faɗi ƙasa wagas. A take ji makoshin shi ya bushe tamkar bai taɓa shan ruwa a duniya. Ya ɗan ɗago ya dubi mami.
Da cewa, "Mami, ina ɗan son shan ruwa." Mami ta yi saurin kallon inda Saudiya take da cewa, "Tashi ka masa ruwa da lemo da sauri dan Allah." Wani irin haushi ne da takaici suka kashe Saudiya. Daga faɗar ruwa mami ta ruɗe tana ta rawar jiki. Kai, wannan abin haushi da yawa yake. Yanzu ita ko haushin abin da ya musu ma bata ji. Nan ta ja tsaki kafin ta ce, "Dan Allah ma, wai ba gala da nan ba ta ka masa mana." Mami ta yi saurin kallanta tana faɗar, "Ya salam, 'yar aiki ce kuma za ta ka masa ruwa da lemon? Baki da kunya Saudiya, har da su tsaki." Saudiya ta turo baki ta miƙe tana faman gunaguni ta yi gaba. Yari mai raka ta da kallo, riga da wando ne a jikinta, jeans da t-shirt sun matuƙar hawa jikinta yadda ya kamata, babu kallabi a kanta sai wani ɗan ƙaramin ribbon da ta ɗaure gashin kanta da ke faman reto a baya. A zuciyar Yarima mamaki yake, wai ashe dama ka Saudiya take da kyau ta cuce shi ta riƙa ɓoye masa kanta a cikin hijabi. Dama ashe haka ta haɗu shi yasa ta riƙa kurara kanta. Lallai idan haka matan Hausa suke, to babu abin da matan Tura za su gwada musu, dan dai kawai su kullum suna cikin hijabi ne da ke ɓoye asalin kyansu. Lallai babu abin da za su gwada wa bahaushiyar mace illa hasken fata. Hakim ya riƙa ji tamkar ya miƙe ya jawo ta ya ce ta yafe masa ko ya samu ya huta da raɗaɗin da zuciyarsa ke adardabarsa da shi. Saudiya kuwa sai da ta kwashe fiye da mintuna 5 ba ta fito daga kicin ɗin ba, don wuri ta samu ta yi zamanta cikin haushin aikin da aka yi mata. Ji take ko mutuwa zai yi ba za ta iya kama masa ruwa da hannunta ba, sai dai ya bunsire. Mami ta gaji da jira har ta fara an tayo mata kira a waya, ba yadda ta iya, a dole ta miƙe ta nufi wurin firiji ta ɗauko goron ruwan faru wanda babu komai a ciki, sannan ta ɗauki ɗan ƙaramin kofin tangaran ta ɗora akan filet ta fice. Mami ta watsa mata harara lokacin da take ajiye masa filet ɗin a gaban shi, sannan ta ja doguwar rigarta da ke kan kujera ta saka, ta yafa mayafin rigar kanta, ta dubi mami tana faɗar, "Ni na tafi mami, sai gobe idan na dawo daga school zan biyo." A ciki ciki mami ta amsa mata, damar ta ji haushin abin da ta yi wa Yarima. Ita dai bata tsaya ba, ta yi gaba abinta. Tana kallon lokacin da Yarima in ɗaga ruwan goran zai zuba a cikin kwaf, ya ji babu komai. Da saurinta ta ja kafa tana masa dariyar mugunta a cikin zuciyarta. Yarima da ya ji goran ruwan babu komai, murmushi kawai yayi, ya bi goran ruwan da kallo, ko kiftawa bai yi ba na tsawon lokaci kamar wanda ke nazarin wani abu. Mami da ke zaune ta ji shiru ya yawa, ta dube shi cike da kulawa kafin ta ce, "Wai lafiyar ka kuwa lafiya Yarima?" Da sauri ya dago ya dube ta kafin ya karkaro murmushi ya wanzar akan fuskarsa, inda ya rufe damuwarsa da cewa, "Me kika gani mami? Lafiya talau." Nan fa mami ta ce, "A'a da sauƙi dai, amma alamu sun nuna min kana cikin damuwa. Ni kaina na lura da kai kwana biyun nan." Hakim ya sadda idanuwansa ƙasa yana wasa da zubban azurfan da ke makale a ɗan ƙaramin ɗan yatsansa. Mami ta ƙara zuba masa ido kafin ta kira sunan shi, "Yarima, dan Allah ka taimaka ka rage yawan damuwa dan kar ta zo ta haifar maka da wani ciwon." Yarima ya ɗago kai ya ɗan dube ta, sannan ya sadda idanuwan shi yana faɗar, "Momi, ba haka ba ne ba, so nake in nemi afuwar ku akan laifin da na aikata, amma kullum idan na zo sai na rasa ta ina zan fara. Wallahi na yi nadamar abin da ya faru, dan Allah ku yi min afuwa." Mamaki ya cika mami, wai yau ita ce Yarima ke bawa haƙuri kanshi a ƙasa kamar ba ɗan sarki ba mai jiran gado. Lallai al'amarin mai girma ne. Kafin ta samu abin faɗa shi har ya miƙe yana faɗar, "Ki amince mami, ki sa baki, zan je in wa Abba magana, ya je wurin mai martaba ya roƙe shi a mayar mana da auren mu. Na gode, na barki lafiya." Har Yarima ya ɓace wa ganinta, mami na juya kalaman shi na ƙarshe a zuciyarta. A cikin daren Yarima ya sa mu Abba ya ba shi haƙuri ya kuma sanar da shi yana so a mayar da auren shi shi da Saudiya. Abba ya bi shi da kallo cike da mamaki inda ya ce,
"To ai bakin alƙalami ya riga ya bushe, dan yau saura kwanaki a ɗaura Saudiya aure, sai dai kai haƙuri."
Yarima ya dage ya kafe da naci yana roƙon Abba ya taimaka masa, yanzu yana santa. Alhaji Bashir ya gaji da magiyar Yarima ya ce ya je zai san abin da ya kamata ya yi, sannan ya samu Yarima ya tafi. Daga nan shi ma ya watsar da zancen dan a ganin shi shirme Yarima kawai yake yi, amma ya za a yi hakan ta yi. Washe gari tun da sanyin safiya Yarima ya nufo gidansa hankalin shi a tashe saboda wani irin mugun mafarki da ya a daren jiya. Sashin mahaifiyar shi ya nufa kai tsaye, tana zaune tana karyawa ya shigo yana sanye da wata doguwar jallabiya milk kala mai haɗe da hularta irin ta sarakai. Hajiya Falmata ta baɗan nata da kallo har ya zauna a darduman kafet ɗin da ke mamaye da falon cin abincin. Kalan da ta masa ya sa ta karanto damuwar shi, idanuwan shi sun ƙara faɗawa, yayi wani irin fari fayau. Mami ta amsa gaisuwar da ya mata tana faɗar, "Me ya same ka ne?" Shiru yana ɗan rarraba idanuwa har sai da momi ta sake jifar shi da wata tambayar, "Rashin lafiya ce ko me ke damun ka?" Yarima ya girgiza kai cikin sanyin jiki kafin ya ce,
"Wani ɗan abu ne ke damuna momi, na rasa yadda zan yi da shi."
Momi ta waro ido tana faɗar, "Subhanallahi, me ke damun ka Hakim?"
Ganin yadda ta shiga rudani, shi kanshi sai da ya ci gaban shi ya faɗi, ya kwantar da murya yana faɗar, ba wani abu ba ne momi, dama akan maganar Saudiya ne. Momi ta ƙara zaro ido da cewa, a wani abu ne ya same Saudiyar? Yarima ya girgiza kai da cewa, babu abin da ya same ta, amma ni na rasa yadda aka yi ta tsaya min a zuciya. Kowane dare momi bana iya bacci saboda tunaninta, yanzu har ta kai abinci bana iya ci. Please momi, dan Allah ki taimake ni a mayar da auren mu. Stop it Allah, don't say another word again, okay? Stupid. Sai da Hakim ya kusa zurawa da gudu saboda tsawar da Mumi ta daka masa, ya zuba mata ido cike da firgici. Mumi ta nuna sa da ɗan yatsa tana faɗar, ka fita ido na rufe tun muna shaida juna, ka kiyaye ni, ka kama gabanka, idan ba haka ba za ka ga abin da zai biyo baya. Sha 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 kawai da kai. Kana son ta, me yasa da ka saka ka wulaƙanta ta, ka sake ta, ka kujatar da mu, ka nuna duniya ba mu isa da kai ba? Ko ka manta nan kai mata sakin wulakanci? Tamkar zai rushe da kuka ya ce, ki haƙuri momi, na san ni ne laifi, amma wallahi saki ɗaya ne mata, na rantse. Ta cika fice min daga nan Hakim, momi ta faɗa cikin zafin zuciya. Yarima ya ƙara kwantar da kai zai yi magana, tsam ta miƙe ta zura takalmanta da ke saman kafet ta yi gaba ta bar shi anan. Yarima ya rasa inda zai sa kan shi, ya gagara ko kwakwaran motsi. Ya san tun da momi ta yi irin wannan fushin da shi, lallai kam ya shiga tara ba ma uku ba.
To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su comments akan dukkanin shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.